Nazneen, babi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Da ƙyar suka bani pass. Tun wancan satin ka ce za ka zo, amma ba ka zo ba. Yanzu kuma sai ka ce ba za ka zo ba, sai ka tafi Azare, to me zan yi maka? Shiru ya kafin ya ce mata, ki ƙara ba ta haƙuri. Kakata ce ba ta da lafiya. Ina son na ga jikin ne kafin na zo. Don Allah ta yi haƙuri, zan zo. Haka ya ta ba su haƙuri, suna mishi tijara kala-kala. Babu yacce ya iya ne, amma tabbas yana jin babu daɗi. Haka suka gama rashin mutuncinsu, sannan suka kashe wayar tare da yi mishi zagin ƙare dangi da shi da zuri'ar shi. A can Azare kuwa dama maganar auren shi da Kalwat ne, haka ya sa baki ɗaya hankalinsa ya rabu gida biyu, domin ya rasa yacce zai yi. Yana shiga Azare ya nufi Zawiyya. Tun da ya shiga cikin gidan yake ɗaure fuska kamar an zage shi. Dan ma kada Hajja Mari ta yi mishi zancen Kalwat, ya sa shi sauka a ɗakin Mama Hajja. Duk yadda ya so kada a yi zancen Kalwat, sai da aka ɗauko zancen. Cikin husky voice ɗin shi mai ɗan karen sanyi ya ce mata, "Mama Hajja, dole ne sai na zauna da mata biyu? Na ga dai rayuwata ce kuma iya matata ta wadace ni. Alhaji Malam, mace ɗaya ba ta wadatar ba, muna buƙatar ka, shi ya sa muka barka da ita yarinyar da ka aura. Alhaji Malam, a wannan karon ka yi mana biyayya ka auri 'yar gida kamar yacce muka buƙaci haka. Ka yi biyayya, yau shekara 7 muna son ganin gudan jininka kai ma." Cikin wani irin damuwa ya kalli Mama, daidai leƙowar Hajja Mari. "Mama Hajja, idan ya ce baya buƙatar ta ai ba laifi ba ne." Shiru ya yi domin ya san tun da ya ji kakar shi ta faɗi haka, definitely tana jin haushinsa, kuma ya san kawaici irin nata, ko iyayen shi ba za ta yi wa magana ba. Don haka ya ce, "Shi kenan, Allah ya sa haka shi ne mafi alkhairi, na amince." Da yake ita Hajja Mari ba ta tsaya ba, tun da ta yi maganar ta wuce abinta. Addu'ar da Mama Hajja take sai da ya ji jikin shi ya yi sanyi, kafin ya kalli agogon hannun shi ya ce mata, "Zan wuce Bauchi, ba za ka kai gobe ba?" "A'a, akwai taron da za a yi a gidan Shehi na Majalisar Ƙolin Malamai." "Allah ya taimaka." "Amin ya Allah." A hankali ya ciro kuɗi ya ajiye mata, sannan ya fita zuwa ɗakin Hajja Mari. Yadda ta ɗauke kai daga gare shi yake ƙara tunzura shi, amma sai ya share kamar bai ji zafi ba ya ce mata, "Zan wuce Bauchi. Allah ya tsare." Ya ajiye mata kuɗi ya fita, sannan ya leƙa falon Hajja Kubura ya gaida ta. Ta yi mishi nasiha sosai, ya yi mata godiya. Ya bar falon bayan ya ajiye mata ita ma kuɗin. Yana fita ya samu direban shi da ya zo tun kwana 2 da suka wuce, ya shiga motar suka bar Zawiyya. Wayar shi ce ta yi ƙara. Cirowa ya duba. Hero ya gani a rubuce. "Assalamu alaikum Abba," ya kira sunan a hankali. "Na ji za ka wuce Bauchi ko? Ka yi ƙoƙarin duba Kalwat makarantarsu. Sannan Mama Hajja ta kira ni ta ce min ka amince." Limshe idanu yayi yana jin wani irin ɗaci kafin ya ce masa, "Eh, na amince. Allah ya maka albarka." "Amin ya Allah. Na gode sosai Abba." Kashe wayar Abban shi yayi. Zuciyar shi tana wani irin tarari. Ba za su gane halin da yake ciki ba, shi yasa suke ƙoƙarin ƙwaƙuma mishi auren wata yarinya. A rayuwar shi ya tsani abin da zai ɓata wa Gimbin shi rai, balle ya san darajarta. Da yake motar sabuwa ce, sosai direban yake falfala gudu. Gidan Malam. Tun bayan sallar asuba Malam bai koma cikin gidan ba har zuwa ƙarfe 11 na rana. Almajiran da suka taya shi aiki suke ba da labarin abin da ya faru. Attahiru da yake gefen Malam ya gyaran murya ya gaya wa Malam abin da ya faru. Shiru ya kafin ya ce masa, "Ka gaya wa iyaye jibi Asabar ina son ganin su." "Eh Baba Malam." Ya miƙe yana faɗin, "Bari na shiga cikin gidan." "To shi kenan." Da yake Alhamis aka wayi garin ranar, a hankali ya dubi magidantan da suke zuwa karatun safe. Tun da suka tafi yake zaune a zauren. Abin da ya sa shi zama a wurin, baƙin duhun da ya gani a kan amanda yake aikin kafe shi. Amma wani abin da ya ba shi mamaki, yacce baƙin duhun ya ƙi tafiya. Fitowar Tahir yake gaya mishi, "Baba Malam, ka zo fa." Tashi yayi ya nufi cikin gidan.
Ai kuwa baƙin duhun ya bi shi har cikin gidan. Kafin su isa ɗakin ya riga su isa. Suna shiga ɗakin yarinyar ta yi wani irin lanƙwasa da ya sa hannayenta suka juya sama. Yacce take juya ƙasusuwan jikinta zai tabbatar maka babu ɗan adam da ya isa yin haka. Dariya ta fashe da shi lokacin da ta juya ƙirjinta yana kallon ƙasa, bayanta ta juya shi sama kamar wata dabba. Fararen gashin kanta suka rufe mata fuska ruf. Ta yi wani irin tafiya kamar gizo-gizo ta shiga bin bangon ɗakin. Wani irin ƙara Chioma ta saka tare da ambatar "Jesus Christ." Ta zube a kan gwiwarta. "Amanda," ta kira sunanta da mugun ƙarfi tana mai fashewa da kuka. Ƙura mata idanu Malam ya yi sannan ya ce, "Tahir, ka shiga ɗakina ka ɗauko min ruwan zamzam." To. Zai fita Malam ya riƙo hannun shi. "Ka tabbatar ka shiga da addu'a domin shaiɗanin ya wuce tunaninka." Gyaɗa kai ya yi sannan ya wuce. Zama Malam ya yi yana fara karanto ayoyin ruƙiyya. Wani irin ihu ta yi tare da faɗowa daga bangon dum, ta nufi wurin uwarta da gudu. "Ne, ki ɓoye ni." Sai lokacin Tahir ya shigo ɗakin da zamzam da wasu kayan rubutu ya ajiye. "Ka ɗebo min gaushi." Da sauri ya fita, ya amso gaushin ya kawo. Suka shiga addu'a Malam yana tofa addu'a yana yi suna hayaƙin habbatus sauda da aka haɗa shi da wasu maganin. Ihu ta shiga yi tana kuka a tafi da ita, su bar gidan kawai, su bar gidan kada maman ta ajiye ta. Watsa mata ruwan addu'a ya yi. Ta zube a wurin bayan ta saka wani irin ƙara da ya sa gidan amsawa. Su ma da suke ɗaki sai da suka toshe kunnensu kafin ta samu barci. Ajiyar zuciya Malam ya sauke yana faɗin ya fita, amma ba duka ba, domin ya jima da ita, kuma zai yi wuya ya bar ta baki ɗaya. Alhamdulillahi, jibi insha Allah kowa zai iso. Allah ya kai mu. Amin ya Allah. 7:47 ya iso Bauchi, kai tsaye gidan su Gimbi ya wuce. Ya samu tarba da baƙaƙen magana kuwa, amma da yake yana son matar shi, saka ta ya a gaba suka bar gidan. Zaranda Hotel suka nufa, inda ya kama ɗaki. Tunda suka shiga ta lura yana ɗan sussuce mata, ya sa ta ɗauke mishi wuta da wani uban jan aji. "Ni fa na gaji da halin." Rungume ta yi, suka wuce banɗaki. Bai ƙyale ta ba sai da suka yi wanka suka fito, ya samu biyan buƙatar shi ya riƙo hannunta. "Ki yi haƙuri, na san ban kyauta miki ba, amma babu yacce zan iya ne, amma ki yi haƙuri." Wani kallon banza ta yi mishi sannan ta ce mishi, "Ina aure aka ce ka yi." Haɗiye yawu yayi yana ƙara sumbatar goshinta. "Eh my heart." Ba wani heart. Bayan gashi nan iyayenka za su saka ka ka yi aure, ni da ke ba mu da arziki. Kin ga ni ba haka nake nufi ba. Ki fahimce ni. Kuka ta saka mishi. A daren ba ƙaramar rigima ya sha ba. Ya miƙe zai shiga ya yi wanka ta saka kuka ta ce mishi, "Tun ba ka yi auren ba ka fara guduna." Ba haka ba ne, ya faɗa yana mai rungume ta. Suna hira barci ya ɗauke shi. Har dare ya raba bai samu damar yin wanka ya tsarkake jikin shi ba. Wurin ƙarfe 1 uwarta ta zo ɗaukar ta. A nan suka zare kurwar shi. Ta kalli uwar cikin matuƙar tsorata. "Me za ki yi da shi?" "Babu, kame miki shi za a yi, yacce ba zai yi miki gardama ba, sannan ba zai taɓa zargin ki ba. Zai rufe idanuwan shi akan duk abin da yake faruwa, ko da kuwa karya ce ke zai ba wa gaskiya." Haka kuwa aka yi. Suka tafi da kurwar shi, ta lashe shi tas, sannan aka yi 'yar tsatsuba suka dawo gidan. Bayan shugabansu ta ba ta damar ta amince da ya yi auren, babu wanda ya isa ya taɓa zargin ta. Babu macen da ta isa zama da Saif ba tare da ta mutu ba. Wannan abin ya mata daɗi. Ba ƙaramin gargaɗi aka yi mata ba, domin an gaya mata ban da kishi, ta haƙura ta yi biyayya. Idan ta sake ta fara kishi zai ƙwace, kuma zai kore domin asirinta zai tonu. Da wannan ta amince da sharuɗɗan shugabansu. Suka dawo ta yi wanka, ta kwanta. Wurin asuba shi ma ya tashi da wani irin ƙaunarta, ya yi wanka ya gabatar da sallar nafila. Tana kallon shi sai dariya take a ranta. Bayan ya idar da sallah yana zaune, sai da garin ya waye sannan ya taho wurinta ya kwanta. Rungume ta yayi yana faɗin, "Tashi ki yi sallah."
Kallon shi ta yi ido cike da barci ta ce mishi, "Baby, na amince ka yi auren, tunda ka ga har yau Allah bai bani haihuwa ba, gara ka yi auren ko za a dace." Ware idanu yayi yana faɗin, "Are you sure?" Gyaɗa kai tayi tana shafa fuskar shi, ba ƙaramin daɗi ya ji ba. A nan ya ƙara turmusa ta kamar ba gobe. Sannan suka shiga wanka, ya fito ya yi musu odar abinci. Ana kawowa kowa ya ci ya tafi taron majalisar ƙolin malamai. Lokacin da ya isa an yi taron a Open Air Theatre ne, taron zai ɗauki kwanaki 3. Domin ƙarƙashin ƙungiyar mabambanta aƙidu ne, 'yan ɗariƙa, 'yan Izala da 'yan Shi'a. Mai girma gwamnan jihar Bauchi Hamza Abdullahi Rauta ya shirya, domin samun haɗin kai tsakanin al'umma. Sai la'asar aka tashi taron ranar farko. Washegari Juma'a a nan ya wuni. Ko da aka tashi sallar Juma'a, a babban masallacin Juma'a na Gwallaga suka yi sallah. Ana tashi ya nufi makarantar su Kalwat ya zauna har ta fito. Ba laifi 'yar doguwa da ita, tana da kyau ga natsuwa. Tunda ta gan shi ta ɗan shiga natsuwarta. Gefen motar ta shiga da yake tana gidan ƙanwar babanta da take aure a Tambari Housing Estate ne. Tunda ta shiga motar yake wani cin magani. Ya ta kafa mata kashedi. "Kada ki ce za ki raina min matata. Ba na son rashin kunya." Magana dai marasa daɗi ya yi mata, kanta a sunkuye. Abin tausayi tana da wanda take so. Hajja Mari ta sa babanta da mamarta suka sallame shi, idanuwanta cike da ƙwalla. Haka suka isa gidan ya sauke ta, bayan ya ɗaura mata kuɗi a saman cinyarta. Muryar tana rawa ta ce masa na gode. Ta ajiye mishi kuɗin shi ta fita motar. Ke, ya daka mata tsawa. "Maza ɗauke kafin na mare ki." Ɗauka tai tana kuka. Ya kuma ce mata, "Maza haɗiye kukan." Haka ta haɗiye kukan sannan ta juya ta nufi gidan ƙanwar babanta. Shi ma ya juya ya koma hotel ɗin. Saif har ga Allah dan dai Gimbi ta ce ya yi auren ne, amma baya son abin da zai ɓata mata. Ranar Asabar suka gama taron, ya wuce da Gimbi Lagos ta mota domin ya rarrashe ta. Tun ranar Juma'a gidan Malam Malami ake ta saukar baƙi tare da dafe-dafe. Washegari yaran gidan suka halarci taron. Alhaji Adamu Malami da sauran waɗanda suke kusa duk sun zo. Wurin la'asar aka buɗe taron da addu'a, domin a tsakar gidan ake taron. Yaran da jikokin Malam su ke zaune. Shiru Malam ya yi kafin ya ce wa Umma. Sa'a, fito min da baƙin nan, kai kuma Tahir ka je ka taho min da baƙon nan. To Malam, suka faɗa lokaci guda. Umma ta shiga ta samu su Chioma ta ce su fito, tana rungume da Amanda. Ta fito daidai lokacin da Tahir ya shigo da Obinna. Miƙewa Alhaji Adamu ya yi yana mai riƙe kanshi. Murmushi irin na manya Malam ya yana kallon Alhaji Adamu. Sannan ya kalli Chioma da take ƙara ƙanƙame 'yarta. Kallon shi ta yi hawaye na zubo mata, ta zube a kan gwiwarta. Ko nauyin 'yar ba ta ji ba. Mai yasa ka tafi? Mai yasa baka kuma waiwayata ba? Na cancanci haka daga gare ka? Ni fa marainiya ce, ban san uwata ba. Mahaifin da nake jingine da shi ban san daɗin shi ba. Wancan kawai na san daɗin shi. Mai yasa ka raba ni da shi? Ko tausayi na baka ji ba. Ka sa ina tsaka da karatu aka kore ni. Ka sa kowa ya guje ni. Ka sa duniya ta juya min baya. Ka sa duk inda na shiga kowa farmaki yake kawo min. Ka san za ka tafi ka bar ni, mai yasa ka aure ni? Ban san ciwon kaina ba. Just 16 years yarinya ƙarama da ni. Ka yi abandoning ɗina ka tafi abunka. Bai damu da idanun kowa da yake kan shi ba. Haka ya nufi inda take durƙushe. Wallahi ban gudu ba. Ƙaddara ce ta same mu. Tas ta wanke shi da mari. Babu wanda ya yunƙurin dakatar da ita. Buƙatar ta ta biya. Na haifa maka 'yar har ofis ɗin hukumar bautar ƙasa na je. Na tura maka saƙo ka bibiye ni. Jidda, don't, ta daka mishi tsawa. Na zata Allahnku yana jin roƙonku ne, ashe yaudara ce kawai. Na zata idan na yi sallah na yi azumi ka ce zai amsa min buƙatata. Ƙarya kake. Ka san yadda na sha wahala? Na bar ka na bar addininka. Dama Amanda na kawo, amma I decided na juya da ita. Ba zan iya barinta a hannunka ka lalata min rayuwarta ba. Kamar ƙaramin yaro kuka yake da dukkan zuciyar shi. Wannan ita ce ranar da yake gudun zuwanta. Jidda Idan ka kuma kirana da useless name ɗin nan sai na kashe ka. Tahir, ka ba ta haƙuri, ka gaya min me ta ce, in ji Malam. A hankali ya shiga ba wa Malam labarin abin da ta ce. Ka ce mata Allah yana jin roƙon bawansa. Ko da ba za ta yi imani da shi ba, ta yi haƙuri a matsayin mahaifin shi na ba ta haƙuri. Ya cire rawaninsa ya fara ƙoƙarin sauka a kan kujerar. Ta yi maza ta riƙe gwiwar shi tana girgiza kai. Ta ce wa Tahir da yake gaya mata abin da Malam ya faɗa, "A'a, idan ka durƙusa min zan mutu. Ina da na sanin kimarka da na taɓa." A hankali ta sauka Amanda da take nishi sama-sama ya zuba wa fuskarta idanu da babu mayafi. Kun ga ikon Allah ko? Yarinyar nan jinin Baba Wuro ne. Ku ga kamar da take kwance bisa fuskarta. Sannan ya kalli Alhaji Adamu wanda yake kuka kamar me. To masu saurare, bari mu dakata.